A wasu lokutan mukan ji wasu labarai masu ban dariya, mu ji wasu labarai masu ban haushi, mu ji wasu labarai masu cike da ban mamaki kamar almara. Zuwa gare ku masu shiga ƙasar Saudiya domin neman kuɗi, musamman mata. BBC sashen Larabci sun gabatar da wata mata wacce ta auri uba, daga bisani ta dawo ta auri ɗansa. Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yanzu insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan wani abu da ya faru a ƙasar Saudiya, a inda wani matashi ya auri matar mahaifinsa, matar babansa. Mun riga mun san cewa addinin Musulunci ya haramta ɗa ya auri matar ubansa. Ina nufin matar da ubansa ya taɓa aure, sawa'un mutuwa uban ya yi ya barta ko kuwa rabuwa suka yi ta hanyar saki. Allah ya ce: "Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf." Kar ku kuskura ku auri matayen da iyayenku suka taɓa aure sai abin da ya riga ya shuɗe, ma'ana kafin saukar wannan ayar kun aura bisa jahilci, to wannan shine kawai. Amma bayan Allah ya saukar da aya ya haramta, Ubangiji ya ja kunne, kada ku sake ku auri abin da iyayenku suka aura. Dalilin da ya sa haka shine saboda matar uba uwa ce. Abin da ya sa kuwa matar uba ta zama uwa, saboda tana maƙami irin na uwa. Duk irin haƙƙin da mahaifiyarka take da shi a wajen mahaifinka, matar babanka ma tana da haƙƙi irin wannan. Mahaifiyarka ba ta ɗara matar babanka da komai ba na daga haƙƙi da Allah Ubangiji ya rataya a kan wuyan mahaifinka. A wajen mahaifinka da mahaifiyarka da wacce ba mahaifiyarka ba, matuƙar matarsa ce, duka matansa ne, daidai suke a wajensa, ko da ko a ce wannan ita ta haife ka, waccan ba ita ta haife ka ba. To saboda kiyaye kima da daraja da mutuncin iyaye, duba da irin girman haƙƙinsu akan ‘ya'ya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haramta wa ɗa ya auri matar mahaifinsa. A can ƙasar Saudiya, wata baiwar Allah ta aika da tambaya kai tsaye, ta kira wani malami a daidai lokacin da yake gabatar da shiri, take faɗi cikin rawar murya tana kuka cewar wato ta auri ɗa da uba. Ba shakka ta yi nadama kuma tana jin ciwon abin da ya wakana. Shin tana sane aka yi, ba ta sane, wallahu a'lam. Amma dai ta auri uba, ta auri ɗa. Na san cewa da yawa daga cikin ku za su ce, ta ya aka yi aka yi har ta auri ɗa da uba? Ina waliyai, wani irin shashashan waliyai ne za su ɗaura wannan aure? Ina ‘yan uwa da dangi? Duka dai ku biyo ni ku ji yadda al'amarin yake, domin a cikin abin akwai lauje cikin naɗi. Ya aka yi suka yi wannan aure, sannan kuma ta ya aka yi ta gano cewa ɗa da uba ta aura? A cewarta, ta auri wani matashi a inda suka yi zaman aure shi da ita har tsawon shekaru 5 ko 6. Na manta abin da ta ambata, tsakanin shekaru 5 da shekaru 6 ta ambata, kuma ta ce har sun haihu da wannan matashi. Sai dai kuma a wata ziyara da ta kai gidansu, kasancewar bata taɓa ido da mahaifinsa ba bayan an yi wannan aure, hakan ce ta sa bata san cewa ta taɓa auren mahaifin ba, shi ma mahaifin bai san cewa matar ɗansa macen da ya taɓa aure ba ce. Kamar yadda na ambata muku, hakan mai kamar wahala ne matuƙar aure za a yi irin auren da muka sani a addinance da al'adance. A ‘yan uwa da dangi su taru a yi biki, a samu waliyan ango, a samu waliyan amarya. To amma kuma tabbas wannan aure da suka yi ba irin auren da muka sani ba ne. Wani jinsi ne na aure da ake kira da suna nikahul misyar. Na san cewa da yawa daga cikin ku ba su san meye nikahul misyar ba. Auren da aka fi sani daga aure wannan da muka sani, sai dai a ce akwai auren mutu'a wanda haramun ne, zina ne, sai kuma auren al-istihlal, auren kisan wuta ake cewa, ko auren karya laya. To amma wannan nau'in na aure, nikahul misyar, wani nau'i ne na aure wanda malamai sun tattauna a kansa. Nikahul misyar, abin da aka sani a shari'ance, wani nau'i ne na aure da ake yi amma kuma ta hanyar da shari'a ta dace. Ina nufin akwai sadaki, akwai wali, akwai shaidu da komai da kuka sani, ba wani bambanci da aure normal da kuka sani, sai ta fuska ɗaya. Ta fuskar haƙuƙuwan ita ‘ya macen, Kasancewar da zarar ka auri mace, tun daga wajen ɗaurin aure za a sharɗanta maka gami da tunatar da kai haƙuƙuwanta da Allah ya ɗora a wuyanka. Ciyar da ita, tufatar da ita, sama mata muhalli da duk abin da ya shafi haƙuƙuwa waɗanda Allah ya ɗora akan miji na daga haƙuƙuwan mace. To waɗannan haƙuƙuwan ake sarayar da wasu daga ciki, a inda namiji zai auri mace akan sharaɗin cewa ba shi zai ciyar da ita ba, ba shi zai bata muhalli ba. Kawai shi auren shi ne abin da ya ɗauke mata nauyi, ma'ana kawai sai dai ya zo su riƙa mu'amalar aure, amma ita za ta ciyar da kanta, ta tufatar da kanta. Haka kuma ma yana ɗaya daga jinsin wannan auren, miji ya sharɗanta wa mace cewa babu rabon kwana da ke a cikin matana, sai dai duk sanda na so da rana ne ko da yaushe ina iya zuwa miki. Irin wannan auren shi ake kira da suna nikahul misyar a shar'ance, kuma shi ne auren da magabata suka fi sani da nikahun nahariyat, ma'ana auren rana, saboda galibi ba a rabon kwanciyar aure ta dare da ita wannan mace. Galibi namijin yakan zo mata ne da rana a dai lokacin da ya ainihin wato ko ya sami dama. Wannan jinsin na aure nikahul misyar kala biyu ne. Abin da nake nufi da cewa kala biyu ne, an sami nikahul misyar wanda malamai suka yi magana a kansa, an kuma samu wani nau'i na nikahul misyar wanda aka sato sunan aka raɗa masa, amma haƙiƙanin wannan auren zina ne, ba nikahul misyar ba ne. Nau'i na farko shine wanda muka ambata muku, miji ya ba mace sadaki, ga waliyanta ga waliyansa, ga shaidu, sannan a yi siga da kuka sani ta aure, a ɗaura aure. Amma bisa sharaɗin cewa ba shi zai ciyar da ita ba ko ya bata muhalli ba, za ta zauna a inda take ne. Galibi sukan yi wannan auren saboda yanayin da ake ciki na gajiyawar su mazan wajen aure, ma'ana samari ba su da kuɗin aure ko masu aure ba su da kuɗin ƙari, amma ga wasu mata suna buƙatar a aure su, sai su sarayar da haƙƙinsu kawai ya zamana zaman auren za su iya yi. Ko kuma a'a, mace ba ta so ta rabu da gidan iyayenta, akan yi irin wannan auren, za ta ci gaba da zama, shi kuma zai riƙa zuwa gidan, akwai guri na musamman wanda duk sanda ya so ya mu'amalance ta zai iya zuwa ya mu'amalance ta. Duk wasu haƙuƙuwa suna kan iyayenta. Duk sukan yi irin wannan auren, shi ake kira da suna nikahul misyar, kamar yadda dai mun riga mun ambata muku a baya. Malamai sun yi maganganu a kansa, abin da jumhurin malamai suke a kai ya halatta, sai dai makaruhi ne, ma'ana ba alhaki in an yi, kuma aure ya inganta, amma kuma hakan makaruhi ne, domin suna cewa hakan yana iya buɗe ƙofa zuwa ga yin auren mutu'a, yana iya buɗe ƙofa zuwa ga zina, mutane su fake da wannan su riƙa yin zina. Hakan ce ta sa wasu daga cikin malamai suka haramta, daga cikinsu akwai Sheikh Nasiruddin Al-Albani, akwai waɗanda suka karhanta, daga cikinsu akwai Al-Imam Ahmad ɗan Hanbal, wanda har an ruwaito daga gare shi ya ce laisa min nikahi ahlil Islam, baya ɗaya daga cikin jinsin auren musulmai, domin abu ne da ya saɓawa irin ƙa'idojin da aka sani na aure. To amma dai da yawa daga cikin malamai sun halatta, suna ganin ba komai, wasu kuma da sun halatta daga baya suka zo suka yi tawakkufi, ma'ana suka tsaya tsakiya, ba su halatta ba kuma ba su haramta ba. Magana mafi rinjaye wacce gaskiya take taimaka mata shine wannan nau'i na auren ya halatta, matuƙar a miji ɗin da matar sun gina auren nasu akan sharuɗan da shari'ar musulunci ta tabbatar. Domin in an samu sadaki, ga waliyi, ga shaidu, ga ainihin wato ko yadda tsakanin ma'auratan, wannan sharuɗa na ciyarwa da shayarwa, sarayar da su ba zai sa auren ya zama haramun ba. To amma kuma da yawa daga cikin malamai sun karhanta ne saboda abin da muka ambata muku. Nau'i na biyu na nikahul misyar shine nau'in da wasu suke fakewa da wancan auren su ce su ma nikahul misyar suka yi. Wannan galibi yana faruwa a ƙasashen Larabawa, musamman a ƙasar Saudiya, inda ake samun 'yan ƙasashe daban-daban, baƙi mata da maza, suna saɗaɗawa cikin ƙasar domin neman kuɗi. Kawai mace ba tare da sanin iyayenta ko wani waliyinta ba, sai su ɗaura aure tsakaninta da wani mutum a zuwan cewa sun yi nikahul misyar. Galibi irin wannan auren akan yi shi ne a ɓoye, mutane ma ba su sani ba. Yayin da da yawa irin wannan auren ma akan sa masa lokaci, a ce na shekara 1 ne ko 2 ko 3 ko 4. Babu shakka wannan auren ba shi da maraba da zina, domin ƙa'idar aure wanda Allah ya sanya shine a samu sadaki, ga waliyinta ga waliyinsa. Ita su kuma waliyan nan ba kowa ne yake zama wali ba, sai in an rasa wancan sai wannan ya wakilci wannan. Ga iyayenta, ga danginta, shi ma ga nasa ga nata.
Ta za su je su ɗaura aure a wani wajen? Babu shakka wannan zaman zina ne, ba su ɗaura aure ta fuskar da shari'a ta dace ba. Irin wannan nau'i na auren ya yi kama da mutu'a, ya yi kama kuma da zina a kan kansa, domin ita kanta mutu'ar wani jinsi ne na zina bayan Allah ya haramta ta. Abin takaici, irin wannan yana faruwa akan da yawa daga cikin waɗanda suke jefa kansu cikin halaka daga mazauna wasu ƙasashe. To irin wannan jinsin auren ne aka yi tsakanin wannan matashi da wannan mata. Sai dai kuma a lokacin da shi matashin ya kai ta gidansu, bayan ta bayyana cewa ya yi aure, iyayen sun gano, suka ce a nuna musu matar. Kwatsam sai suka gano cewa ai wannan mata ubansa ma ya taɓa irin wannan auren da ita a baya, wato sun yi nikahul misyar a ɓoye. Ta auri ɗa, ta auri uba. Hankali ya tashi, abin yana damunta, hakan ce ta sa ta kira wani malami ta labarta masa a wani shiri da yake gabatarwa, wanda hakan ya haifar da kace na ce a social media ta duniyar Larabawa. Malaman addini daga sassa daban-daban suna ta baje kolin hujjoji da dalilai akan wannan batu, amma dai gaba ɗayansu sun haɗa akan cewa an aikata haramci, domin wannan auren bai halatta ba. Inda a ce nikahul misyar na sarayar da ciyarwa da shayarwa ne suka yi akan ga sadaki, ga waliyi, ga shaidu, to shikenan malamai ba za su haramta ba. Amma tun da a ɓoye suka yi, ba su yi ta hanyar da shari'a ta dace ba, babu shakka sun aikata haramci, wannan auren bai halatta ba. Sai dai kuma sun yi saɓani malaman da suka ba da fatawa akan wannan aure a zamanance. Wasu suka ce sai dai ta yi istibra'i, kuma babu maganar ya sake ta, kawai istibra'i za ta yi domin zina suka yi a baya. In ta istibra'i shikenan, in yana son aurenta sai nemi aurenta, su je su nemi gafara. Shi ko wannan ɗa da suka aura ba ɗan aure ba ne ba, ma'ana ɗan shege. Yayin da wasu kuma ke cewa a'a, wannan aure da aka yi tunda ba bisa sani ba ne, hukuncinsu daidai yake da hukuncin auren kafirai. Auren kafirai ya saba irin ka'idar da addinin Musulunci ya sani, domin kuwa kafirai wani lokacin daga cikinsu akwai waɗanda aurensu ma ba a ɗaurawa sai mace ta haihu a titi sannan a zo a ɗaura aure. Irin 'ya'yan da aka haifa ta wannan hanyar a cikin wannan addini, da za a ce za su musulunta, ba za a ce wancan auren bai inganta ba, za a zartar musu da aurensu ne. Suka ce to kaga waɗannan ma tunda ba su sani ba, za a mu'amalance su mu'amalantar kafirai, da haka auren su yayi, ɗansu ɗansu ne, amma sun aikata zunubi, sai su dage da tuba gami da neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala. Magana da tafi rinjaye cikin wannan batu, wannan aure bai inganta ba. Allahumma illa idan kamar yadda aka ambata kwata-kwata ba su sani ba, ma'ana ba su san cewa a shari'a ba a yin aure a gaba gaɗi ba, dole sai da sadaki, sai da waliyi na mace da waliyin namiji. Idan kuwa sun sani, wani malami ne ya ba su wata gurguwar fatawa suka bi shi, babu shakka zaman zina suke, sai ta yi istibra'i sannan su zo a ɗaura masa aure ko ta je ta auri wani. To mazauna ƙasa mai tsarki da mazauna wasu ƙasashe mata, ku kiyaye yaudarar samari. Kun ga dai yanda suke kai mata suna baro su, musamman waɗanda wai Balarabe zai zo ya ce zai auri wacce take ba Balarabiya ba, kuma da yawa in sun tashi auren tasu irin wannan nau'in auren na ɓoye suke yi wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Kun ji dai hukuncinsa zina ne. Kuma irin wannan auren galibi idan an yi shi guduwa yake baki da ɗan. Ko kwanaki wata baiwar Allah ta mini tambaya akan wani mutum ɗan wata ƙasa daban, yana so ya aure ta, sun haɗu dukansu a ƙasa mai tsarki. Duka su biyun zaman neman kuɗi ya kai su, kuma suka ga suna son juna. Take cewa tana so su yi aure shi da shi, amma kuma ba tare da magabatanta sun sani ba, shi ma nasa sun sani ba. Me hukuncin hakan? Na ce mata hakan haramun ne, addini bai halatta ba. Na ce baiwar Allah, ki kiyaye ruɗin Iblis. Wannan bawan Allah baki san su waye iyayensa ba, ko baki san meye asalinsa a inda yake. Ki zo ki aure shi haka kawai ya zo ya miki ciki ya tafi ya baki da 'ya'yan da ba a san waye takamaiman ubansa ba. Ko da ke kin sani, to amma kuma me zaki ce da mutane? Idan kika zo da wannan ɗan kika ce ai aure kika yi da mahaifinsa, mutane ba za su taɓa yarda da ke ba, domin da sanin wa, su waye waliyan, su waye shaidun, haka kawai da ke da shi ya baki sadaki? Ba shakka in har wannan zai zama aure, to ai karuwa ma aure take, domin ita ma keɓancewa suke da wanda zai neme ta, su yi ciniki ga abin da zai bata, ta amince ya ɗauka ya bata, sannan ya alfasha da ita. Kaga in har wannan ya zama aure, to wancan ma ya zama aure kenan. Hasbunallah. Dan haka ki kiyaye rudin Iblis. Muna nasiha ga mata mazauna Saudiya, ku yi taka tsantsan da irin waɗannan mayaudaran mazajen. Duk auren da babu waliyi naki, babu waliyi nasa daga danginku, to wannan auren zaman zina ne. Da haka ya zaki yi yanzu idan kina ƙarƙashin wannan aure? Sama da ki gaya mijinki ba zaman aure kuke ba, kawai ya rabu da ke. In ya ce ya sake ki ma, ya wa Allah izgili, domin ba zaman aure ba ne.
Idan har ya furta cewa ya sake ki saboda kawai an ce ba zaman aure kuke ba, daidai yake da dadiran karuwa ya ce ki je na sake ki. Izgili ne ga Allah, domin ya halatta abin da Allah ya haramta, ya mai da shi jinsin abin da Allah ya haramta ya halatta. To saboda haka irin wannan auren ko saki ba a yi, kawai a rabu, ta je ta yi istibra'i, ta nemi gafara Allah, shi ma ya nema, sannan su gina auren su akan ainihin wato ko ka'idoji da sharuɗa na shari'a. Amma game da 'ya'yayen da suka haifa, 'ya'yaye ba su san me aka yi ba, ba su da wani alhaki. Don haka malamai suka ce 'ya'ya 'ya'yansa ne, kawai alhakinsa shine alhakin wannan abu da ya wakana a baya, amma 'ya'yan daidai suke da 'ya'yayen da ya haifa, haka malamai suka faɗi. Don haka idan suka rabu sai su koma su gaya wa waliyansu suna so su yi aure, shikenan sai a ɗaura musu aure. Za su iya dabarar cewa waɗannan 'ya'yan 'ya'yan matarsa ce wacce ta rasu ko suka rabu, sai kuma daga baya ta zo ta riƙe abinta. Duk dai abin ba daɗi, in haka ta riga ta faru kawai a fito a bayyana shi ya fi sauƙi, a fito a nuna wa duniya cewa an yi wannan aure bisa kuskure kuma gashi an haihu. Amma malamai sun ce ga abin da ya kamata a yi, don haka sai a dawo kai tsaye a sake ɗaura wani auren ku riƙe 'ya'yanku, amma kar a kuskura a fake da cewa tunda Allah ya haramta bari a tozarta 'ya'yan. In ka tozarta su wallahi sai Allah ya tozarta ka. Kar ka taɓa zaton za ka bar wa wata mace 'ya'ya ka gudu ka ƙyale ta kuma Allah ya ƙyale ka. Sai Ubangiji ya ma uquba a duniya da lahira. Allah Ubangiji ya kyauta. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.